محمد نبينا بنور وادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من
Menene hukuncin yin sallah a gurguje nan da nan mutum ya gama? Na ga waɗansu mata duk ranar Juma'a suna zuwa makabarta. Ya halatta mata su riƙa zuwa?
Wata ce za ta tafi ta kai ziyara kabarin mahaifinta ta yi masa addu'a. Sai wata ƙawarta ta haɗu da ita ta ce, a ina zuwa? Ta ce wallahi zan je ne na wa mahaifina addu'a. Ta ce mu je in raka ki. To idan ta raka ta,
Bayan na yi sallah sai kuma na ga ashe lokacin ta bai yi ba, yaya zan yi? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
حبيبي نوره سطع في المدينة.
Kamar yadda muka saba kuma, Malam zai fara ne da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirorin da ya kamata ko da yaushe mu riƙa yi, kamar yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah, Malam zai koya mana addu'ar da ake yi idan an je yi wa mutum ta'aziyya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. A cikin wannan littafi na Hisnul Muslim, Malam ya kawo mana addu'o'i da ake yi musamman idan mutum an masa rasuwa. Idan an wa mutum rasuwa, akwai buƙatar a yi masa addu'a, kuma shi a yi mata ta'aziyya da abin da zai kwantar masa da hankali, kalmomi masu daɗi. Sannan kuma da addu'a da ake yi idan za a shigar da mutum cikin kabari, da addu'a da ake wa mutum bayan an binne shi, da kuma addu'ar da ake yi idan an ziyarci makabarta. Mala ya kawo mana hadisi daga cikin Sahihul Bukhari da Muslim wanda yake cewa du'a'ut ta'aziyati, addu'ar da ake wa mutum an je masa ta'aziyya. Inna lillahi ma akhaza wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. A ce mutum lalle abin da Allah ya karɓa nasa ne, kuma abin da Allah ya bayan ma ai nasa ne. Komai a wajen Allah yana da iyakan lokaci, don haka ka yi haƙuri kuma ka nemi lada. Shi ne dai da Hausan nan muke cewa ashe wani sa'i ya yi, kaga lillahi ma akhadha kenan wa lahu ma ata. Ashe sa'i yayi, to Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya ba da haƙuri.
Haka.
Shine faltasbir wal tahtasib. Da haka in mutum ya iya da larabci ba wai sai ka haddace larabcin ba. Abin da ake so mutum ya faɗi kalmomi da za su farantawa ko su sauƙaƙa wa mutum zafin raɗaɗi da zogin mutuwa.
Ya nuna jimami haka.
Ya nuna jimami, ya nuna shi ma ya damu.
Na'am.
Ko kuma ya ce a azamallahu ajarak wa ahsana aza'ak wa gafara limayyitik. Ya ce Allah ya girmama muku lada bisa wannan rasuwa da aka yi muku, kuma Allah ya kyautata ta'aziyarku, kuma Allah ya gafartawa wannan ɗan uwa naku ko mahaifi naku ko mata taka ko ɗanka ko abokinka da ya rasu. Ana dai a ce to Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, ko kuma Allah ya ba ku haƙuri, juriya. Shine dai muke faɗa da Hausa, kuma gashi ana faɗa da Larabci.
Na'am.
Sai Malam kuma ya kawo mana addu'a da in za a shigar da mutum kabari za a yi masa. Addu'a'u inda idkhalil mayyitil qabara. Addu'ar da za a wa mutum lokacin da za a zira shi a cikin kabari. Sai a ce bismillah wa ala sunnati rasulillah. Bismillah wa ala sunnati rasulillah.
Na'am.
Yace da sunan Allah kuma a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana za mu shigar da shi kabari da sunan Allah kuma akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Lokacin da aka cicciɓe shi za a saka ɗin nan kenan?
Lokacin da aka cicciɓe shi an yi ƙasa-ƙasa ya kusa shiga cikin kabarin, to sai a dinga karanta wannan bismillah wa ala sunnati rasulillah, su ta karanta wasu waɗanda za su saka shi a cikin.
Ashe ba haka ya kamata ya ba da nake jin sai a gure da la ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Eh, to ana faɗa wannan, amma dai wanda ya zo bismillah wa ala sunnati rasulillah, bismillah wa ala sunnati rasulillah.
Na'am.
Don kuma an binne mutum ba kawai watsewa za a yi ba, sai kowa ya masa addu'a. Addu'a ba da dafinil mayyiti, addu'an da za a wa mutum bayan an binne shi. Sai a ce Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu, Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu. Wannan ya zo ne hadisi na Abu Dauda da Hakim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama Yake cewa istaghfiru li akhikum was'alu wa salu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa ɗan uwanku gafara kuma ku nema masa wato ya samu tabbatuwa, domin yanzu a fara masa tambaya ta man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. To sai a ce Allah kai masa gafara, Allah ka tabbatar da shi ya ba da amsa, Allah kai masa gafara, Allah ka sa ya ba da amsa. Wato in an tambaye shi Allah ya sa ya ba da amsa ta ƙwarai.
Amin.
In an ce man rabbuka ya ce Allah, wa man nabiyuka ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma dinuka ya ce diniyar Islam. To wannan shine amsa wanda in mutum ya ba da ita to ya riga ya sami babban rabo. Allah ya sa muna ciki.
Amin ya hayyu ya qayyum. Akarmakallah, Allah ya saka da alkhairi, amin. Allah kuma ya sa mu riƙa yin aiki da waɗannan abubuwa gwalagwalai da muke koya daga bakin malam. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin, inda za mu fara da tambayar wani mai sauraro da ke cewa akarmakallah, matata kullum sai ta shiga gidansu ta yi kwanciyarta, da yake gidan nasa kusa da mu yake. Dan Allah ina so kai mata nasiha ko kuma su mutan gidan nasu su riƙa korota.
To na farko ya kamata ka tambayi matarka meye dalilin da ya sa kike tafiya gidanku kike kwanciya.
Mm.
Mai yiwuwa tana da dalilan da kai ma za ka gamsu.
Na'am.
Wataƙila ita kaɗai ce a gidan, kuma lokacin da ka tafi kasuwa ita kaɗai za ta ji ba ta jin daɗin zama ita kaɗai.
Mm.
Da haka sai ta tafi, ta je ta zauna a cikin mutane kafin ka dawo.
Mm.
Ina ga wataƙila abin da ke faruwa kenan.
Na'am.
Ko akwai wani yanayi na firgita ko tsoro ko razani a lokacin da take zaune ita kaɗai. Dan baka ce gidan da mutane ba. Can kuma gidan nasu ba ka ce kuma tana tafiya ne a lokacin da kake nan ba.
Haka.
Kaga sai baka nan ko ka yi tafiya ko kuma ka fita baka gida take yin haka.
Mm.
To kaga in haka ne, ai ba ca za a yi ta daina zuwa ba, sai ka nemo mafita. Ka nemo mata mafita ta hanyar samo mata abokiyar zama.
Haka.
Ba ina nufin kishiya ba.
A kawo mai ɗan taya ta zama kake nufi?
Yawwa, mai ɗan taya ta zama, kar ta ce Malam ya ba da fatawa ai min kishiya.
Ita ma ita na hanya akarmakallah.
Eh to ai dai ba dai a bakina ba. To saboda haka sai a nemo mata wacce za ta dinga taya ta kwana.
Na'am.
Kaga za ta ɗan samu kwanciyar hankali. In ka tambaye ta dai lalle za ka samu dalili ko gamsashe ko wanda ba gamsashe ba.
Haka.
Amma ba a saurin cewa mutum kai ya yi abu har sai an ga yana yin sa ne bisa kuskure ko bisa ganganci ko babu wani dalili karɓaɓɓe a shari'a.
Mm.
To kaga sai a ce to ki yi haƙuri tunda dai an miki aure kuma kina gidan miji, kin ga bai kamata kuma ki dinga fita daga gidan miji kina tafiya gidanku ba.
Mm.
Iyayenki su kuma ya kamata in kika zo su ce to lalle ya kamata ki koma gida. In ma akwai wani dalili sa iya ɗaukan daga cikin ƙannenki ko wani wanda zai je dinga taya ki zama a cikin gidan maimakon zaman kaɗaici.
Na'am. Sai kuma tambayar da muka samu daga Ummul Khair Abdulkadir da ke Kurna makaranta a Kano. Ta ce akwai waɗansu abubuwa da mata ko 'yan mata suke yi, kamar tara farce da ƙarin gashi da aske gashin gira da sa matsatsin kaya. Ta ce duk yaya hukuncinsu yake a shari'a?
To waɗannan abubuwa dama suna nan suna faruwa kuma tuntuni shari'a ta yi la'akari da su. Tun da Allah ya halicci mace dama ita ‘yar kwalliya ce.
Mm.
Aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisam ghairu mubin. Ita ɗabi'ar mace dama sai da tsafta sai da kwalliya. To kwalliyar ce ta kasu kashi-kashi. Akwai kwalliyar da shari'a ta yadda a yi, akwai kwalliyar da shari'a ba ta yadda a yi ba.
Na'am.
Sai haka malamai suka kasa kwalliyar nan zuwa kashi uku. Akwai kwalliya ta halitta, shine yadda Allah ya ƙera mace da irin yadda ya siffanta ya halicce ta da irin siffar da ya mata.
Mm.
Wannan ma kwalliya ne. Eh, duk yadda mace take to akwai wanda yake son ta a haka. Kuma Allah da ya ta haka, tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Mm.
Allah da ya ta haka akwai hikimar da sa ya ta haka, kuma akwai baiwa da ya mata, akwai kuma alheri da ya sa a jikinta.
Na'am.
Don haka wannan kwalliyar ba a so a canza ta.
Mm.
Kada mace ta ce ai hanci na bai mun ba, ko kuma leɓen baki na bai mun ba, ko ido na bai mun ba, ko ta kalli wani guri a jikinta ta ce lalle za ta canza ma wannan gurin halitta, za ta je a mata plastic surgery a canza wannan hancin ko idon ko kunnen ko wani abu.
Mm.
Mutuƙar ba wani aibi ne ya zo da shi ba ya fita daga ɗabi'a irin ta mutane, kamar kunnen ya yi tsawo da yawa ko hancin ya ɓarke ko kuma guri wani ya wani guri ya fashe. To kaga wannan duk za a iya yin gyara ne wannan.
Haka.
Magani ne. Amma haka kawai da Allah ya halicce ki kawai ki ce jama'a sun fi son mai dogon hanci Ko sun fi son mai gwaragwaran ido, ko sun fi son mai leɓe iri kaza, ko mai kumatu iri kaza, ko mai gashi iri kaza, bari ki je ki canza wannan halitta taki zuwa ga irin abin da ake yayi.
Mm.
To wannan shari'a bata amince ba.
Haka.
Sannan na biyu, akwai kwalliya da ake yi ta hanyar ƙara wani abu ko cire wani abu.
Mm.
Daga cikin abubuwan da ake ƙarawa akwai ƙarin gashi, wanda wata mata za ta wa ‘yarta aure, ta zo su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda gashin yarinyar ya zube, ko annabi zai ba ta izini kamar yadda aka saba a samo gashin wata ko nata a zo a ɗora a kai ya zama an ƙara mata gashi.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine wa mai ƙarawa, ya tsine wa wacce ta ƙara mata.
Mm.
Sannan akwai waɗanda suke kankare haƙoransu domin su yi wushirya, ba su da wushiryar, amma sai su kankare haƙorin a samar da gurin da za a yi wushirya.
Mm. Haka.
To shi ma aka ce an hana yin wannan. Sannan akwai waɗanda suke aske gashin girarsu, shi ma aka hana wannan. Sannan akwai waɗanda suke yin tsage-tsage a jikinsu na kwalliya, shi ma aka hana wannan. Sannan akwai waɗanda kuma suke shafa wani abu don su yi fari, su ma aka hana wannan.
Mm.
Duk wani abu da zai canza asalin halittar da Allah ya wa mutum, wannan ba karɓaɓɓe ba ne a shari'ar musulunci. Amma mace idan ta shafa wani abin da jikinta zai laushi ko gashinta ya ƙara yawa, natan ne, amma in ta shafa wani abin zai ƙara yawa ko zai ƙara laushi ko zai ƙara tsawo, to wannan kaga asalin nata ne ya ƙara tsawo, ko nata ne ya ƙara yawa, ko nata ne ya ƙara laushi, wannan malamai sun ce babu laifi matuƙar ba wani ɓangare mai cutarwa a cikin maganin da aka yi amfani da shi.
Haka. Mm.
Amma ta ɗauko gashin wata mata ta sa a jikinta, to wannan shari'a ba ta amince ba.
Mm.
To kaga irin waɗannan abubuwa sai an lura da su. Akwai kuma kwalliyar da ita kuma wasu abubuwa ne ake sassawa, kamar irin ɗan kunne, a huda kunne, malamai sun ce ba laifi a huda kunne domin a sa ɗan kunne, ko a huda hanci domin a sa barima.
Mm.
Domin mata dama sukan yi kwalliya a hannu da ƙafa da fuska.
Haka.
A ƙafa suna sa manduwa, a hannu suna sa aurora da zobe, sannan a fuska kuma suna sa sarƙa a wuya, su sa ɗan kunne a jikin kunne, sannan kuma su sa barima a hanci.
Mm.
To waɗannan su duka su ma babu laifi, kwalliya ne.
Na'am.
To sannan akwai kuma kayan shafe-shafe kamar irin su hoda da su jagira da su jambaki, duk waɗannan abubuwa ne da za a iya goge su, da kuma irin su ƙunshi da kalolin ƙunshi ɗin. Duka wannan fa babban maƙasudi shine a yi wa mai gida a faranta masa rai don aure ya ƙara albarka, ba wai a yi a fita waje ana nuna wa mutane kowa da kowa ba.
Mm.
Allah ta'ala ya ce kada mata su bayyana adonsu in za su fita.
Mm.
Kenan ado an faɗi iya waɗanda za a wa ado su ne akwai miji, akwai kuma mahaifin miji zai iya ganin ado, mahaifinta zai iya ganin adonta, ‘ya'yanta, ‘ya'yan mijinta, ‘ya'yan yayyanta da ƙannanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, da kuma su kansu ‘yan uwan nata da suke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, da ‘yan uwanta mata, da duk waɗanda suke dai a jiki suke, waɗannan kuma maharamai ne.
Na'am.
Waɗannan duka in sun kaga kwalliya babu laifi, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna zuwa ƙarshe. To amma in za a fita waje kuma sai a nemi hijabi a rufe wannan kwalliyar, don kwalliyar dama ba a yi ta domin mutanen waje ba, ba a yi ta don mutanen da suke kan hanya ba, ba a yi ta don kowa da kowa ba, ta zama public kwalliya kenan.
Na'am.
Kaga ba keɓantacciya ba ce, ta zama kowa ma zai iya kalla. To an kashe kuɗi an yi kwalliya an nuna wa kowa akan titi. Kaga ta zama ba ta da wani amfani kenan, tunda kowa ma zai iya ganin duk kuɗin da aka kashe ɗin nan an yi shi ne kawai a waje, ba a yi shi don wani keɓantaccen mutum ko wani keɓantaccen guri ba.
Haka.
To wannan ya kamata mata su kiyaye, ya halatta a yi kwalliya amma a kiyaye dukkan kwalliyar da shari'a ta hana da kuma duk abin da zai zamo canza halitta ko kuma irin waɗanda su je su sha fashe ko su sha wani abu don su rame ko don su yi ƙiba. Wato in ana yayin ƙiba ya zama mata sun fahimci maza suna son mata masu ƙiba, to sai kuma matan su yi ta shan abu wanda ake kiransa shaka fashe.
Haka.
Idan kuma suka fahimci yanzu an fi yayin sirara, sai kuma a fara silim, a fara shan ganyayyaki da abubuwa kuma da zai sa a rame, a sirance, a kuma ƙeƙashe.
Mm. Inna lillahi.
Ka gani irin wannan kuma a dawo tsila, sai ka kuma a dinga sha'awar wannan. In an ga maza sun fi sha'awar farare farare, duk kuma sai a yi ta goggoga abubuwa da za a koma fare. In an fi sha'awar wankan tarwaɗa kuma sai a yi ta ƙoƙarin komawa wankan tarwaɗan. Wato su suna bin menene ake yayi, sai ki juya kanki ki faɗa cikin wannan yayi.
Mm. Ba me Allah yake so ba.
Yawwa, ba mai Allah yake so ba, ko ba wai abu ne na sha'awa kawai ba, abu ne tabbatacce ba.
Mm.
Tunda in dai har za ki dinga canza kanki don ki daidai da wato yanayin mutane a wannan lokacin, to ko mutane suna da buƙatu iri-iri, za ki ta canza kan naki har ki zo ki jawo kanki wata musifa, ki dawo mai dabbare dabbare, ki dawo wata irin halitta. Yanzu wai a wani yanki sai aka ce wai ana son mace mai manya-manyan mazaunai duwawu. To da aka sai mata suka dinga shan wani abu suna yin wannan, ƙarshe sai dinga yin bindiga.
Inna lillahi.
Wasu kuma aka ce musu yanzu a yankin su ana son mata masu manyan mama. Su ma suka je suna shan wani abu, maman ya fara girma, kuma daga baya sai kansa, sai wane ne aka ta samu wani abu na ɗina ta ma mata operation a sa wani abu a ciki, ƙarshe duk ya zama cututtuka, ya zama musifa da tashin hankali.
A zo sai an yanke shi ma.
Sai a zo ƙarshe ma a ce a yanke nonunan gaba ɗaya, a yi asarar su.
Inna
Ko wata ta je a mata operation a gyara mata hanci. Wani hancin da aka yi gyaran kuma sai gyaran bai yi ba, sai hancin ya dinga karyewa. Tunda dama gurin guntsi ne. An je an sa masa wani sinadari sai ƙin laushi, sai ya daskare. Da an kama sai a ɓantare.
Inna lillahi.
Sai gashi an ɓantare hancin.
An yi gudun gara ke.
An yi gudun gara an faɗa zago.
Haka ne.
Wata kuma da ta yi nata shafe-shafen kuma sai jikin yayi nan yayi baki, nan yayi fari, nan yayi baki, nan yayi fari, ta dawo wata irin kawai roɗi-roɗi. To duk irin waɗannan abubuwa san rai ne da san zuciya da rashin koyi da shari'a da koyarwa addini yake jawo irin wannan musifa. Da haka mata a ji tsoron Allah, a tsaya akan abin da shari'a ta yadda a yi na kwalliya da tsafta da ado.
Haka ne. Akramakallah, wannan kuma ya ce sai bayan ya idar da sallah sannan sai ya ga ashe lokacin ta bai yi ba, yaya zai?
Sai ya sake. Ai duk wanda ya sallah lokacin ta bai ba, bata yi ba kawai. E, ba a yin sallah lokacin ta bai ba. Aqimus salata liduluki shamsi ila gasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. A wannan ayoyi Allah ya gaya mana lokutan sallah. Ku yi sallah idan rana ta yi zawali, shine azahar, sai kuma ai la'asar.
Na'am.
Ila gasaqil laili sai ai magariba, ai isha. Wa qur'anal fajrin, alfajir ya keto, ai asuba. Don haka ba a yin sallah lokacin ta bai ba, in ma an yi ta lokacin ta bai ba sai an sake ta.
Haka. A game da dai batun sallar, akramakallah, wannan ya ce menene hukuncin mai yin sallah a gurguje nan da nan mutum ya gama?
To ya tafi ina?
Ai shi ne.
Ka yi gudu ka je ina, kuma ka yi me? Duk abin da za ka je ka yi dai ba wanda ya kai sallar. Kuma sallar nan ai ba wani lokaci take ɗaukar mana mai tsawo har da za a zo a yi ta caccaken kurciya ko a yi ta kuma ba daidai ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta tafiya masallaci ya ce alaikum bis sakina. In za ku masallaci ya ce iza uqimatus salatu fala ta'tuha tas'auna. Idan an tsayar da sallah kar ku tafi kuna gaggawa, kuna ta sauri, kuna gudu. Wa atuha tamshuna, ku je wa sallah kuna yin tafiya. Wa alaikumus sakinatu, ga nutsuwa tare da ku. Fama adaraktum fasallu, abin da kuka samu sai ku sallata. Wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya tsere muku kuma wato sai ku rama. Kaga wannan ya nuna mana kenan cewa sallah akwai tara hankali, akwai nutsuwa, akwai khushu'i, akwai ɗumanina. So ba ka da buƙatar yin gaggawa ko sauri ko kai maza ka gama. To kai maza ka gama ka yi me? Kuma me kake yi ka taso daga sallah, sannan me za ka gama kake ƙauran ka gama sallah ka je ka yi?
Haka.
Duniya ce ko aikin lahira ne? In aikin lahira ne to ai bai kai sallar da ka bari ba. In aikin duniya kuma ya za ka fifita duniyarka akan lahira? Idan kuma wani aikin lahira za ka tafi ka yi, to ai bai kai sallar ba.
Haka.
Ko? In kuma aikin duniya za ka yi, to ya za ka ɓata na lahira don kai na duniya?
Gaskiya ne.
Kaga ba ka da wani uzuri na yin gaggawa ka gama sallah ka je kai wani abu. Domin abin da za ka je kai ɗin nan dai ko aikin duniya ne ko aikin lahira ne. Idan na duniya ne to ya za ka ɓata na lahira don ka je kai na duniya? Idan kuma shi ma na lahiran ne to ai bai kai sallah ba.
Tunda a sannan ba shi ake buƙata ba.
Ba shi ake buƙata ba, sallah ake buƙata.
Haka.
Kaga ya kamata a tsaya a kyautata sallar.
Gaskiya ne.
Kuma sallar nan har yaƙi ma fa ana yin sallah. Har rashin lafiya ana yin sallah, har tafiya ana yin sallah. To kaga ashe sallah ba abin wasa ba ce.
Haka. Wannan kuma akramakallah tambayarsa ya ce ya ga waɗansu mata duk ranar Juma'a suna zuwa ziyara a makabarta. Ya ce ya halatta mata su riƙa zuwa?
To asali dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi. Na kasance a baya na hana ku zuwa makabarta. Sai ce ala fazuruha. Da haka ku saurara, yanzu ku je ku ziyarce ta. Fa innaha tudhakkirul akhirah.
Na'am.
Domin ita makabarta in kana zuwa za ta tuna maka lahira. Ma'ana za ta tuna maka lahira, in kai mai kuɗi ne za ka ga kaburburan masu kuɗi da yawa da suka mutu.
Idan kai mai mulki ne, za ka ga kaburburan masu mulki da yawa da suka mutu. Idan kai malami ne, za ka ga kaburburan masu malanta wanda suka fika su ma sun mutu. Idan kai saurayi ne, za ka ga kaburburan samari. Idan ke mace ce budurwa baki taɓa yin aure ba, akwai kaburburan mata sun mutu ba su taɓa yin aure ba. Idan ke hajiya wance ce mai sa gwalagwalai, to akwai wanda ta fi ki sa wannan kuma ta mutu. Da haka mutum sai ya ɗauki izina, ya san duniyan nan ashe tafiya ake, karewa ake yi, duk wanda ka gani a nan kuma kai shi aka yi, ba shi ya ɗauki kaya ya tafi ya je binne kansa ba.
Haka.
To kuma kowa zai tafi, ko ba rana ba lokacin da ka sani. To wannan zai tuna ma lahira.
Na'am.
To sai wani hadisi kuma ya ce Allah ya la'anci masu yawan ziyarar makabarta. Wato sai aka ware mata, zawaratul qubur.
Mata.
Yawa, to sai aka ce to wannan hadisin ya gabaci kuntuna haitukum ko sai bayan kuntuna haitukum annabi ya faɗe shi? Ma'ana dama annabi ya hana kowa da kowa ma zuwa makabarta, da matan da mazan da kowa da kowa. To wannan da ya ce kuntuna haitukum yana nufin ya shafi mata da maza gaba ɗaya an hana mu, daga baya aka ba da izini dukanmu maza da mata mu je, ko kuwa bayan annabi ya ba da izinin a je makabarta kuma ya ware mata ya ce ban da su? Wannan shine tattauna da malamai suka yi akan wannan hadisi na la'anallahu zawaratul qubur da kuma kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha.
Na'am.
Wasu suka ce to dama in an samu irin wannan za a yi ɗayan uku ne. Ko a ce wancan hadisi na izini ya soke duk wani hadisi da ya hana kowa zuwa makabarta, an ya zama mansukh, ko na mazan ne ko na matan ne, an soke shi da wannan hadisi. Wasu malaman suka ce a'a, wancan sokewar am ne da maza da mata, sannan kuma sai aka zo kuma aka keɓance maza da zuwa, aka hana mata zuwa. Wasu kuma suka ce a'a, za'iratul qubur wato ya nuna kenan wani lokuta mata suna iya zuwa su ziyarci makabarta, ba ko da yaushe kamar yadda maza suke yi ba. So da ka aje a mai da shi biki.
Haka.
Su ka san mata da an yi abu sau ɗaya an yi sau biyu, to in ba a gyara shi ba sai ya koma biki. Wata ce za ta tafi ta kai ziyara kabarin mahaifinta ta yi masa addu'a. Sai wata ƙawarta ta haɗu da ita ta ce a ina zuwa? Ta ce wallahi zan je ne na wa mahaifina addu'a. Ta ce mu je in raka ki. To idan ta raka ta suka yi wannan ziyara, ita ma mahaifinta ya rasu, sai ta ce a wance faran nan ta bi ni makabarta, ta je ta nima ziyara, ta yi wa mahaifina addu'a, nima bari in je kabarin mahaifinta.
A rama
To sai aka haɗu da ta uku, aka haɗu da ta huɗu, aka haɗu da ta biyar. To wata ran sai kaga an wayi gari kowa ya riƙe cewa tunda kin je nawa bari in je naki, ke ma kin je nawa bari in je naki. To wata ran sai kaga gungun mata kamar 200 sun kama hanya za su makabarta, kuma kowace sai an je nata. To kaga daga nan abu sai zama Sai zama biki, sai zama yi da ramuwa.
Biki. Haka.
Tunda su mata ba sa son a yi musu abu su rama ba, ba su saka ba. To daga nan sai abu ya juye, sai kaga kuma daga sunna ya koma gidan biki. Daga nan kuma tun ana zuwa a yi wa'azi ko kuma a je ayi addu'a, daga nan kuma sai kaga wani abu ya shigo, daga nan sai ga abu ya lalace.
Haka.
To aka ce saddu zari'a ne, toshe kafa ce aka yi cewa ba laifi su ɗan je wasu lokuta, amma kasa mai da shi al'ada ko su yawaita. Domin na Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana ziyartar kabarin ɗan uwanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, shine Abdurrahman bin Abubakar. Tana zuwa kabarinsa tana masa addu'a. To kaga ashe kenan ya nuna cewa mata bai kamata su dinga zuwa makabarta ba sai ɗan wasu lokuta kaɗan. Eh.
To masha Allah, Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Mai sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan nan da muke saurara, amin ya hayyu ya qayyum.
Sai a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، بالذكر